Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing, sai ku taɓa alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyon namu. Wanda yau bidiyon mu za mu yi shi ne akan yadda mutum zai je verification na account nasa na JA Lifestyle. Wannan kamfani dai wanda muka yi muku bidiyon su a baya, wanda suke za su ɗauke ka aiki kuma ka yi aiki a biya ka a wata, wanda a kuɗin Najeriya za ka samu ₦42,000 idan kai ɗaya ka yi. Idan kuma ka gayyato wani ya yi rijista da link naka, kamar yadda muka yi bayani a baya, kai da ka gayyato shi, in aka ba shi 42,000, sannan kai ma za a baka 42,000 daga gare shi, sannan a baka taka. Kuma ko mutane 10 ka sa ta ƙarƙashinka, idan suka yi wannan aikin aka ba su, to kowanne mutum ɗaya daga ciki sai an baka ₦42,000 daga gare shi, tukunna a zo a baka naka. To wannan ko mutum biyar ko 10 ka gayyato, ai kaga ba ƙaramin kuɗi za ka samu a wata ba. To yau dai bidiyon namu za mu nuna muku yadda za ku yi verification ɗin account naku ne. Saboda haka ka tsaya ka ga bidiyon nan, kar ka ja bidiyon nan domin ka rasa wani darasi daga ciki da za mu yi bayani a kai. Saboda shi wannan verification ɗin shi ne zai tabbatar da cewa eh, lallai ka yadda za ka yi aiki da wannan kamfani. Kuma yadda ake verification a yanzu, ana verification da wannan kamfanin akan kuɗi ₦5,000 a kuɗin Najeriya. Kuma idan ka yi verification da su a yanzu, za su baka kyautan kuɗi euro 2,000. Sannan kuma za ka yi rijista a kuɗi mai sauƙi. A yau da nake muku wannan bidiyon, bai wuce sauran kwana 5 ko 6 ba a rufe rijista, a rufe verification a kan ₦5,000. Rijista kan ba za a rufe ba, kuma ba za a daina verification ba, sai dai zai ƙara tsada. Zai tashi daga kan 5,000 a kuɗin Najeriya ya iya komawa ko 10,000 ko fiye da haka. To wannan shi ya sa muka ga ya kamata mu kawo muku wannan bidiyo da wuri domin kada ku bari a bar ku a baya. Kuma dai wannan kamfani mun tabbatar da ingancinsa, muna jin labarinsa, mun tabbatar, sannan muka ga ya kamata mu kawo muku wannan bidiyo domin kar a bar ku a baya. Burinmu ne dama mu ga kowa ya ci gaba. Kuma za mu ajiye muku link na wannan website ɗin, ka je ka yi rijista da wannan website ɗin, ka yi verification. Kuma in kana da ɗan uwa ko wasu, ka tura musu link naka su yi rijista, su yi verification, su samu manyan kuɗi. Ana verification ne da voters card ko katin makaranta ko national ID card, kati dai da yake da hotonka a jiki, wanda kuma hoton ya fita tartar bai yadda za a gane dai eh kai ne a jikin wannan katin ɗin. Kuma idan ka yi rijistan, za a nuna ma ka je ka ɗau selfie, ka ɗau hoton fiskanka, ka saka shi ya zauna daidai domin a tabbatar da na jikin katin nan kuma eh lalle kai ne. Wanda duk za mu nuna muku yadda za ku je ku yi wannan verification ɗin a wannan bidiyon ɗin. To kamar yadda kuke gani yanzu, ga shi dai za mu ci gaba da muku bayanin alherin da wannan kamfani yake tattare da shi. Shi dai wannan kamfanin, idan har kana aiki da shi, a duk wata ne za ka rinƙa samun wannan kuɗin. Ka ga ba abu ne na wasa ba. Wanda in aikin gwamnati kake, in ba wani babban aiki kake ba, a wane kamfani zai ɗauke ka aiki ya rinƙa biyan ka ₦42,000 a wata? Kuma har ma ya ce idan ka kawo wani ya yi aiki da wannan kamfanin, bayan an baka, an ba shi nasa, sai a baka, sannan kuma a zo a baka taka. Idan ka kawo mutum ɗaya fa kawai ya rijista ta ƙarƙashin kai verification, za ka samu ₦84,000 ne a kuɗin Najeriya. To kun ga ai wannan alheri ne mai yawa, kuma duk adadin mutanen da ka kawo adadin samun ka kenan. Saboda haka wannan kamfanin an yi shi ne domin Ka azurta, mu azurta da yardan Allah. Za mu azurta da wannan kamfanin, kuma muna fatan haka, muna sa ran insha Allahu za mu ci gajiyan wannan kamfanin ɗin. Sannan kuma idan zan bar muku namba na na WhatsApp a cikin wannan bidiyon ga wanda yake neman ƙarin bayani ko wani abun da bai shige masa duhu, zai iya min magana ta WhatsApp domin ne masa ƙarin bayani. Sannan idan har kana bibiye ka san wannan kamfanin, za ka ji ana hira da jakadansu na arewacin Najeriya yadda yake bayyana alherin wannan kamfanin a gidajen rediyo inda ake hira da shi a wannan kamfanin ɗin. To ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu shiga in nuna muku yadda za ka yi verification da account naka. Mutane da dama suna tambaya na ya za a yi su yi verification. Idan muka zo yanzu, in ka shigo cikin wannan website ɗin, zai nuna ma kamar haka, ga sunanka nan za ka gani a sama da dai duk wani bayani. To idan ka tashi kai tsaye, inda za ka je ka yi verification shine za mu nuna muku a cikin wannan bidiyon ɗin. To kamar yadda kake gani, nan shine dashboard naka, zai buɗe ma guri kamar haka a lokacin da ka buɗe. To ga shi nan yanzu kuna gani, za mu nuna muku inda za ku je ku danna ku yi verification. Sannan can ga namba na na WhatsApp nan, za ka iya bibiya na idan kana neman ƙarin bayani, zan ma cikakken bayani. Idan ka zo ga wannan gurin da aka rubuta, za ka gan shi da jan rubutu, an rubuta "Account is not verified", sai ka danna kansa. Idan ka danna, zai nuna ma wannan gurin. Wannan dai rubutun wani bayani ne akan ka yadda ka yi verification. Ga shi nan a nan, sai ka danna wannan gurin ɗin. Yanzu mun danna, zai nuna ma nan, sai ka danna OK. Kana danna OK, zai nuna ma hanyar da wace hanya za ka biya. Nan da kuke gani, ka tabbatar da cewa wannan gurin bayananka ne a kai, sunanka ne, ka gama shi yasa aka sa wannan, ka tabbatar da abin da yake gurin nan naka ne. Sannan in ka yarda wannan duka bayanan naka ne, za ka je, ga shi nan a nan gurin za ku gani inda za ka je ka yi biya. Akwai hanyoyin da ake biyan kuɗi da yawa, kamar inda na zagaye ɗin nan. Na farko za ka iya biya da abun nan katinka, ko ka biya da PayPal account, ko Bitcoin da sauransu, ko voucher. Wanda voucher ana sayan ta ne ta wannan kamfanin ɗin, za ka sayi voucher. To yanzu ga shi, duk wanda ka zaɓa dai, in dai da katinka ne, ga shi nan a nan za ka zo ka danna. Kun ga a nan sun nuna ana verification ne akan €10. €10 wanda shine 5,000 a kuɗin Najeriya. Bai gama cika 5,000 daidai ba dai, amma dai kaɗan ne babu kawai. Za a iya cewa 5,000 kawai kai tsaye. To in ka zaɓa da katinka ne, za ka danna nan ne. Zai kai ka inda za ka saka bayananka na kati da sauransu, sai su cire kuɗin su ba ka ci gaba da rijista. Amma mu yanzu za mu nuna muku yadda za ka yi amfani da voucher ne. Ga shi nan ka danna haka, ga shi nan, sai ka danna voucher ɗin, za ta biya. Wanda in Allah da bidiyo mu na gaba kan wannan kamfanin za mu nuna muku yadda za ka sayi voucher da kuma idan ba ka da. A nan dai ga shi nan yanzu za ka zo ka rubuta sunanka da yake jikin wannan katin da za ka yi verification da shi. Ka tabbatar ka sa sunan daidai da yake jikin katin. Idan ka gama sa sunan, za ka zo ka danna wannan guri ne. Ka tabbatar dai sunan da yake jikin katin, ba wai sunan da ka buɗe abun nan ɗin da shi ba, wannan website ɗin. Sunan da yake jikin katin. Kana dannawa zai kawo ka nan gurin. Zai nuna ma wannan alama, ka danna, zai kai ka ɗau katinka. To za ka iya ka ɗauki selfie hoton katinka, ko kuma ka shiga ta cikin abun nan naka ka ɗauko hoton katin kana da shi a ciki. Wannan yana nuna ma ainihin yadda ya kamata katinka ya kasance ne. Kun gani, gashi nan. In ka zaɓa, in ka zo sai ka danna nan. To mu yanzu muna da hoton katin a cikin wayanmu, za mu je mu danna mu ɗauko katin ne. Gashi nan, sai mu zo sai mu zaɓi katin, sai mu ɗauko shi. Yanzu gashi nan katin yana loading. Idan ya ɗauka daidai zai nuna mana successful, sai mu wuce gaba. Ya yi successful kenan, sai mu wuce. To gashi katin ya karɓa. In bai karɓa zai nuna ma ka sake. Gashi yanzu sai mu danna nan. Zai nuna ma ka ɗauki hoton fiskanka, ko kuma in kana da hotonka wanda yake tsaye mai kyau. Kun ga ba a so hoto ya karkace, gashi nan. Ana so hoton ya tsaya straight, kuma ba a so ka sa gilas a idonka, ko kuma ka sa gashi ya zubo ma, ko ka tara gemu a fuskanka, ba zai yi ba.
Ana so fiskanka ta fito normal. Gashi nan kamar yadda kuke gani dai. Kar ka sa hula kuma a kanka ya rufe ma fiska. Ba a sa gilas, kuna gani. Kar ka turo gashi ya rufe ma gaban goshinka. Gashi nan. To idan ka gama ganin duk bayanan su, sai ka zo ka danna wannan alama. Nan ma muna da hoton a ciki, sai mu je mu ɗauko hoton ɗin a cikin memory card namu, sai mu zaɓi hoton, sai mu ɗauko. To gashi nan hoton yana searching, shi ma in ya ɗauka zai nuna mana ya gama. To gashi hoton ma ya karɓa, yanzu za mu danna nan, zai nuna mana ya gama kenan. Gashi nan yanzu kuna gani ya yi successful, gashi ya gama komai, an ce congratulations YY, sai mu danna wannan gurin ɗin. To yanzu za mu koma cikin account namu, inda za ku ga wannan gurin ya riga ya zama koren rubutu, ya zama account is verified. To haka in kai haka shikenan, ka yi verifying na account naka. Wanda yanzu abu na gaba kuma za mu nuna muku hanya insha Allahu. Akwai hanyoyin da za ka bi in baka samu mutum za ka gayyato ba, akwai hanyar da za ka bi wannan kamfani zai sama mutane, za ka sayi packet ya sama kamfani ya sama.